Ya ƙara lafiya. A nukuda ɗaya zan ɗauka daga cikin maganar da ya faɗa a minti 2 ko 3. A shi ne maganar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ya yi yaƙi ne ba don a yi addini, ya yi yaƙi ne don ya kare addini. Shi ya sa ma yanzu ma da ya gaya mana cewa dukkan yaƙunan a Madina aka yi, can aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka takale shi da shi da al'ummarsa. Haka yake Maulana Musa Islam yana cewa bi annan nabiyyal hashimi dara ma gaza wala radda udwana wa fadda balaliya wa fadda balala. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi ba, bari da ya toshe ta'addanci ne da bata, ma'ana hari aka kawo masa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare kansa. Wanda an duba dukkanin sauran yaƙuna na manzon Allah wanda ya guda kusan 70 ko da biyu, dukkanin su yaƙi ne na kariya, da wanda ya halarta guda 29, da kuma wanda ya yi yaƙin da kansa, da kuma sauran wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ya tura. A ƴan uwa, saboda ƴan uwa na ɗalibai, akwai abin da ake yawan faɗa a wannan zamanin makiya addinin musulunci, cewa addinin musulunci ya yaɗu ne da takobi, wanda na san shi ne abin da liman yake ishara zuwa gare shi. Addinin musulunci ba da takobi yayi ba. Addinin musulunci addini ne na kira da ikra ya fara. Yaƙi da ya kariya ne, kamar da Maulana Musa Islam ya faɗa. Suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙuna da yawa har 70 da wani abu, dan haka an karkashe mutane. Wannan duka ba gaskiya ba ne ba. Mutanen da aka kashe a yaƙunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, kamar yadda masu bincike suka tabbatar, ba su mutum 1000 da wani abu ba, ba su kai mutum 2000 ba, kamar yadda Ashek Sulaiman Nadawi, wanda ya daɗe yana bincike akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ne ya yaƙi ba, Allah ya zo ne da addini na zaman lafiya. Shi ne Ahmad Shauki yake cewa: qalu ghazawta wa rusulullahi ma du'ifu li qatl nafsin wa la ja'u li safki dami jahlun wa taqlid a'lam wa safadatun fatahta bis-sayfi ba'da al-fath bil qalam. Ya Rasulullahi, suna cewa kai yaƙi, ba kai yaƙi ba. A'a, wannan faɗa wannan ƙarya ne da jahilci da safsada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kayi buɗi ne da takobi bayan kayi kira da alƙalami. Shi fa addinin sa ya fara ne da ikra. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yaƙi ya karkashe mutane ba, kamar yadda makiya suke yawan faɗa cewa ai Annabi Isa bai yaƙi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi. To dalili da group shi ne yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi. Dan uwa, saboda lokaci a nan ban tsaya. Allah ta'ala ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka taru a nan ya tara mu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma a malam Rabi, Allah ta'ala ya karfafe shi da wanzar da wannan abin a cikin iyalinsa dan alfaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Maulanmu a Sheikh Malam Muhammad Fadl Fadan Almajiri, Allah ta'ala ya jaddada masa rahama dan alfaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am. Dama na ce mufakkir ne, an ji yadda ya fito da.